Wanda malaman Kiristoci da suka kasa kare addinin da hujja. Idan aka ce yau Kiristocin Najeriya sun rasa yadda za su yi da Malam Adam Ashaka, sai dai su je su yi karansa, wallahi tallahi an ji kunya. Mu ba ga ne ba jiyau ba, a nan sawunsa biyu ana jiran wani fasto ya zo, bai zo ba. Nahika an duniya ta shaida so nawa ake kiran ku ana jiran ku, abu zuwa ya gagara. Sai ku ce za ku yi ƙara. Duk mutumin da ya fara kai ƙara, to mene ruwa ta kare wa ɗan kada. Amma abun bakin ciki shine a samu ɗan aƙidan Kala Kato, ɗan aƙidan Maitatsine, wai shine zai fito yana cewa wai abin da Malam Adam Ashaka yake yi wai haɗa rikici ne, saboda haka za su yi ƙaransa. Kai ɗan Maitatsine a Najeriya, ka isa ka ce wata aƙida tana haɗa rikici? Ku ne mutane na farko da suka fara haɗa yaƙi a Najeriya. Yaƙin Maitatsine, kakan kuma Dumarwa Arne, kowa ya san wannan. Najeriya ta taske wannan tarihin ta ajiye. Kuma Sheikh Ismail Kashina ya fito bi ummi zahira, bi ummi haq, ya bayyana akan cewa abin da aka yi wa Madumarwa Arne zalunci ne a Najeriya. Yace kuma su ba da su gushe ba suna faɗan zalunci ne. Sai da ya shako abin tafi ƙarfin cikinsa, lauyoyi suka gwada masa danjan da ke kai, kafin tukune ya dawo ya zo ya janye maganar, ya ce wannan maganar ya faɗe ta ne wai bisa kuskure, amma asalin gaskiya ita ce wacce ya faɗa da farko. Wannan kuma tsoron hukuma yasa ya janye wannan magana na biyu da ya ce tsoron hukuma ne, amma asalin gaskiyarsa da aƙidarsa, aƙidan Ismail Kashina shine aƙidan Madumarwa Arne da ya tada yaƙi a Kano, ya tayar a Rigasa, ya tayar a Jamaika, duka aka rasa rayuka bila adadin. Wannan ita ce aƙidan Sheikh Ismail Kashina, ita ce aƙidan na Masussuka, ita ce aƙidan ɗan Gungu, kuma shine aƙidan yaranku. Modernizing ɗin suna da sunan cewa ku ƴan da'awan Qur'ani zalla ne, wannan ƙarya ne. Asalin sunan ku ƴan Maitatsine, ƴan Kala Kato. Wannan shine abin da tarihin Najeriya ta ajiye a sunan ku. Ahlus sunna da kuke kira da suna ƴan izala, mu ba ƴan izala ba ne, kuma ba ma izala, ko ba za mu yi izala ba har abada. Su ƴan izalan da kuke faɗa, kuke cewa su ne suke haɗa rikici, bari baka wani misali. Ba ku da adalci ko maƙaryata ne. Wane ne wanda ya kafa ƙungiyar izala a gidan soja? Kai kaftin a gidan soja kafin ya ritaya. Ina ganin ko duk ka riga ka san kaftin da ya san yadda ake sarrafa bindiga ko? Duk dakikancinka dai ka san kaftin ya san yadda ake sarrafa bindiga. Kaftin ya san yadda zai je ya nemo bindiga in tashin hankali yake so a yi. Amma ba irin ta'addancin da ba a yi wa Malam Sama'ila Idris ba. Yana da yara a gidan soja. Har ya gama da'awarsa, Allah ya karɓi rayuwarsa, ba a taɓa zarginsa da ta'addanci ba. Kai, akwai lokacin da Malam Sama'ila Idris ya hau kan drum an harbo shi daga kan drum. In baka sani ba, a kan drum ya hau zai wa'azi, an harbo shi daga sama. Nahika an majajjawa, akwai garin da ya je da majajjawa aka kore su. Duka wannan abun da ya sa har Sama'ila Idris ya gama da'awarsa, gwamnati bata taɓa zarginsa da kukin ɗin bindiga akan wani ba, ko mutum ɗaya. Gwamnatin Najeriya bata taɓa zargin Sheikh Sama'ila Idris da ɗaukan wuƙa ya bi wani ba. Ba taɓa ba. Amma a nan jihar Bauchi lokacin MA, a nan Zango kuka tada fitina, ƴan Kala Kato. Ƴan Kala Kato a nan jihar Bauchi. A lokacin Isa Yuguda kun tada fitina, kai a lokacin MA ma sun tayar. Lokacin MA ma sun tayar malam, banda lokacin Isa, lokacin MA ma sun tada fitina. Yawa, sun tada fitina. A nan har ɗan Kala Kato ma in ba din ya raina ahlus sunna ba, har ka zo kana magana mu cewa wai ahlus sunna ne suke daga fitina. Ai Najeriya ta riga ta san masu daga fitina a Najeriya. Na rantse maka da Allah, inda gwamnatin Najeriya ta san mu fitinannu ne, da bata tayar da yi mana walakanci ba. Ko na minti ɗaya. An kashe Sheikh Jafar, mun yi shiru, ba abin da muka yi saboda bamu da hujja. An kashe Albani, mun yi shiru. Yawa, an kashe ɗan Meshiya, mun tura muku aniyarku. Yawa, Ba irin ta'addancin da ba a mana ba. Nan jihar Bauchi ba turo mana abin da ba turo 'yan sanda da 'yan hunters masallacin nan sama da mutum 300 ba. Me aka yi? Me aka yi? Me aka yi? Ba wani ɗan aƙida, mummunar aƙidan da zai fito wanda zai iya zama barazana wa al'umma face sai Ahlus Sunna suke tunkararsa. A lokacin an yi fa zamani da a Najeriya, kaf Najeriya ba wanda yake iya huɗu ba kan Boko Haram sai a masallacin nan. Duk malaman sharri, duk malaman ɗariƙa da kake kallon su, rankata kaf ɗinsu, ba wanda yake iya huda sifikan sai faɗi sunan Boko Haram ba. Babu. Har ƴan ƙungiyar duk matsorata ne. Yawa, babu wani mutum da ya haska su, ya faɗi irin illolinsu da matsalarsu, kuma ya musu adalci, iya adalcin da ya kamata, da bakinsu suna faɗa. Wallahi irin wannan majalisin. Yawa, mu ne idan muka hangi danja muke haskawa. Yawa, tarbiyyar da malamanmu suka mana kenan tun kafin rigiman Boko Haram ta tashi. Waye dinga haskata? Sheikh Jafar yayi, yayi, yayi. Dr. Idris yayi, yayi, yayi. Malam Abba Aji, Allah ya masa rahama, yayi, yayi, yayi. Malaman sunna ne suka zauna da su. Ka gaya mun malamin biɗa mutum ɗaya da ya je takali, ya takali Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zama da shi. Waye ne a cikin su? Matsorata. Duk wata fitina in ta taso, Ahlus Sunna su suke tunkaranta dan su ga ƙarshen ta. Amma saboda kun raina mutane hankali, mu ne da ku zo kuna ce mana wai mu ne masu ƙoƙarin tada fitina. Ai gwamnatin Najeriya ta fi ku sanin su wane ne fitinannu. Ta sani sarai. Yawa, ta sani. Fitinanne ya wuce wanda yake tafiya Kano na masussuka, ba zuwa Kano ya haɗa kai da 'yan kan wai ana ƙoƙarin kawo zaman lafiya ba. Bai san inda ake rikici ba ne. Ga rikici ta addabi jihar Plateau, bai je jihar Plateau don a kawo haɗin kai tsakanin musulmai ba, sai ya tafi tsatson inda akwai maguzawa Hausawa suna nan a Kano. Ka gaya mu mutum ɗaya da ya taɓa zuwa ya je takale su da sunan kai an taɓa ma kafiyu kuwa tsakanin Hausawa maguzawa na yin wani crisis shine. Ko mu a tafiyar mu na matasa a yanzu ba mu yi ƙaran wani malami daga cikin malamai ba su ce sai da shi ya yi ƙaran mu mutuncin.